Barkan ku da shigowa wannan bidiyo mai albarka. Kusan duk wanda ya shigo bidiyon nan ina mai congratulations, sabida bidiyon nan kamata ya a ce course ne ma mai zaman kansa, siyar da shi zan yi. To amma duba da yanda ƙasar ta shiga, babu kuɗi a hannun jama'a, dole za mu dinka yin bidiyo wanda zai amfani mutane, ba wai wanda zai dinka iya amfanar kanmu da kanmu ba. A previous video ɗina na koyar da yadda ake yin affiliate marketing from A to Z. Ban taɓa dogon bidiyo kamar wannan ba. Na yi posting ɗin shi, na kai bidiyon nan ya kai wajen tsawon awa ɗaya. So mutane kuma na ga messages kala-kala na godiya da jin daɗi da yadda ya taimake su. So wannan dalilin ne bani ƙwarin gwiwa na in dinka yin bidiyo dogo wanda zai dinka amfanar al'ummata. So ana cikin haka sai wani website mai suna Coursera suka yi min magana, muka yi partnering da su, zan wayarwa da mutane kai yadda ake yin amfani da wannan Coursera ɗin, saboda ana samun manyan kuɗi da shi. So kafin ma mu shiga cikin bidiyon nan gaba ɗaya, zan gaya muku me ya kamata mu yi a bidiyon nan, me ya kamata mu sani a bidiyon nan, kuma ƙarshen bidiyon nan me mutum zai samu. A bidiyon nan zan koya muku yadda ake haɗa course. Kai bidiyo in kana da wani skill ko kana da wani abu a kanka, ko kin iya kitso, ko kin iya lalle, ko ka iya bal, ko me ka iya, za ka iya haɗa course a kan shi. Misali yanzu in ka iya bal, za ka iya cewa za ka koyar da yadda ake yin skills guda 20, a biya ka 1,000 ko 2,000. Sai ka yi recording bidiyon kanka. Maybe in around the world ce, juggling, masu bal sun sani, in around the world ce za ka koya wa mutane ga steps ɗin da ake yi da ita, da sa bal a ƙeya, da juggling da sauransu dai. Just be creative. In dai you are creative, kowa yana da abin da ya kamata ya koyarwa da wani ɗan adam. Haka Allah ya yi mu, kowa is special. Wani ya iya wannan abun, wani kuma bai iya wannan abun ba. So in ka san me kake, zaka iya siyar da wannan abun da ka iya wa wancan wanda bai iya abun da ka iya ba. It's as simple as that. So abu na farko kenan, idan na koya maka yadda ake creating din course for free zan koya ma. What I just need from you is kawai ka zauna, ka ɗauko kofi, in shayi za ka sha, ka sha kana kallon bidiyon nan, saboda zai matuƙar amfanar ka. Idan kuma da hali, ka ɗauko paper da biro ka rinka jotting ɗin abubuwan da za mu dinka faɗa. Insha Allah by the end of this video za ka koyi yadda ake haɗa course creation, za ka koyi yadda ake saka course ɗin. Zan kuma nuna maka wasu dabaru da za ka jinka janyo jama'a su dinka siyan wannan course ɗin naka. Kuma bugu da ƙari zan nuna maka platforms ɗin da za ka sassaka wannan course ɗin naka, wanda ba ma sai ka dinka yin advertisement ba ko kana janyo customers da kanka ba. A'a, wannan platform ɗin da kanshi ne zai dinka tura maka course ɗinka wa jama'a, kuma jama'a su rinka siya. Da farko dai sunana Abu Bashir ga waɗanda ba su sani ba. Waɗanda kuma suka sani sun san abubuwan da nake yi. Ina koyar da hanyoyi kala-kala da ake samun kuɗi a intanet saboda al'umma ta a gudu tare a tsira tare. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga gadan-gadan cikin kwamfuta ta. Zan nuna muku kaɗan daga cikin wasu 'yan kuɗi da na ɗan samu da course creation. Duk da dai bai taka kara ya karya ba, wasu 'yan miliyoyi ne kaɗan. So idan kuma muka dawo, zan nuna muku kuma yadda za ku haɗa wannan irin course ɗin nan kuma ku siyar da shi, ta yiwu ma ku siyar ku samu kuɗi sama da yadda nake samun kuɗi. Kawai abin da nake so daga wajen ku shine ku danna min subscription button, kuma ku tsaya daga farkon bidiyon nan har ƙarshe. Idan kun ji daɗin kuma bidiyon, ku yi sharing wa abokananku ko kuma ku yi commenting, saboda da comment ɗinku nake gane wani irin bidiyo kuka fi so, ni kuma sai in zo in kawo muku in yi muku sharing. So kamar yadda kuke gani, nan dashboard ɗina ne. Zan nuna muku products ɗina. Nan all products ɗina ne. Nan wani website ne. To amma kawai ina son nuna muku ne yadda ake samun kuɗi da course creation. Kun ga nan wajen, in kuka lura nan 100,000 ne ko? 100,000 ne kuɗin course ɗin nan na wannan wani course ɗina ne, 100,000. Mentorship nake yi wa mutane, nake koya musu abu one on one. Kun gani, one on one mentorship. Kun ga nan wajen 100,000 ne a watan nan. Dama in mutane suna bibiya na a TikTok za su ga na faɗi ba na son mutane su manya, mutum uku kawai nake koyarwa. Kun ga 300,000 kenan instantly. So yanzu ku kalli wannan Hausa e-commerce course ɗin nan nawa. Course ɗin ya taimaki jama'a da dama kuma ya saita musu rayuwarsu when it comes to financial support. Kun ga course ɗin Yanzu inda za ku yi lissafa, bara mu shiga ku ga, bara mu shiga course ɗin ku gani. Tsaya ku ga. In kuka lura, nan wajen duk customers ne, duk mutanen na har pages nan da kuka gani, duka mutanen da suka siyi course nan na ne. Course nan na ina sayar da shi ₦10,000, kuna ji? So kun ga in kuka kalli nan sales, total sales kenan. In kuka kalli nan wajen, nan wajen shine total sales, kun gane? Sorry, nan gurin shine total sales. So kun ga idan kuka je e-commerce, ba wannan ne e-commerce ɗin ba ko? To tsaya ku ga total sales ɗina, na sayarwa da mutane 706. So yanzu idan calculating zami, kaga kenan za ku ce 10,000, 10,000 kuɗin course ɗin ko? So 700, ba shi ma kawai 700, ba shi ma kawai mutane 700 na siyarwa. Kun ga nawa? Miliyan 7 kenan. Kuma gaba ɗaya course nan na da ɗora sha yanzu ina jin ban yi wata 3 ba ya kama wannan revenue ɗin. Kuma daɗin course creation shine a koda yaushe za ka iya siyar da course ɗinka. Na haɗa course ina wata 3 da suka wuce, ya kama miliyan 7. Yanzu idan ina son mutane su ci gaba da siya, ba wai aiki zan ƙara yi ba, na riga na yi recording na sake shi. Kawai ya zan ce, nemo mutane kawai zan yi su je course ɗin nawa in tallata shi a ƙara siya. Kun gane? Saboda ni yanzu idan ka tambaye ni wancan Hausa e-commerce course ɗin, ba na fara ciniki, kusan zan ce maka ni ban yi promoting ɗin course ɗin nan nawa ba. Kawai a TikTok na sake shi, wanda suka san muhimmancin abin da nake koyarwa suka je suka yi registering. So ga wanda yake son ya register, akwai link a ƙasa, za ku ga na saka Hausa e-commerce, sai ku je ku yi registering ɗin course ɗin. Na koyar da abubuwa ƙwarara guda uku. So wannan bidiyon bai shafi wannan ba, zan yi abin da ya kamu ne. So ko ina son nuna muku ne wai ɗan kuɗin da ake ɗan samu. Wannan course ɗin kuma wani course ne da na yi compiling ɗin shi yanda ake amfani da Odaily. Mutanen da suka siya su ma kun ga wajen mutum 725 ne. Ban san me yasa 700 take suna ba sosai. So amma course ɗin lokacin dubu biyar biyar na sake shi. So kun ga kenan miliyan 3 kenan da rabi da ɗan motsi kenan abin da na samu kenan a course ɗin. Kun ga kuka cumulating, kun ga gaba ɗaya within 3 months na samu a course creation na samu wajen miliyan 10. Wanda na tabbata ba wani aikin gwamnati a Najeriya da za ka yi wata 3 su baka miliyan 10, babu shi. So ya kamata ku san cewa akwai mahimmanci course ɗin nan. Ya kamata ku san cewa course creation yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo influencers ko kuma kowa ma wanda ya san me yake yi kuɗi a social media. So ku alkinta shi. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan zo in muku cikakken bayani akan yadda ake haɗa course creation ɗin, kuma akan yadda ake samun customers su zo su siyi course ɗinka. Daga nan kuma sai in dawo kwamfutar nan tawa dai in nuna muku yadda za ku yi buɗe, in nuna muku yadda za ku buɗe account da Coursera, sannan ku saka courses ɗinku a ciki har ku dinga siyar da shi. So abin da nake son da ku, as always, yadda na gaya maka, ka ɗauko biro da paper da ɗan shayi, kana sipping, kana ɗan kallon yadda abubuwan suke. In ka gama komai har ƙarshen bidiyon, sai kai ma ka yi applying. I trust you 100% za ka fara samun kuɗi a watan nan. Kun ga courses ina guda uku sun tasan mun sama da wajen miliyan 10. Ɗayan mutum wajen 700 sun siya, ɗayan ma wajen mutum 720 da wani abu sun siya. Ɗan dubu ɗari ɗari kuma mutum uku a watan nan kaɗai sun riga sun siya. Kaɗa roughly ya kai wajen miliyan 10 da wajen 600. Ban sani ba, you can do the maths. So ya kamata ku san wani abu a kasuwanci na online da kuma na gari, kowa da kowa. Akwai abin da ake cewa demand and supply. Wanda suka yi economics definitely sun san me demand and supply ake nufi. In dai akwai buƙata, to in dai ka kawo wannan solution ɗin buƙatar, then definitely za ka yi kuɗi. Kawai haka maganar take.
Yanzu gari idan babu ruwa, idan ka kai musu ruwa, ka saka kuɗi kana sayar da ruwan nan naira kaza kaza, dole sai an siya a wajenka, dole dole sai an siya. So haka zalika shi ma kamar course creation, akwai abubuwa da dama da suka shige wa mutane duhu a wannan duniyar. Ba wai sai lalle kuɗi ba, kamar yadda nake koyar da yadda za ka samu kuɗi online, ba wai sai lalle kuɗin ba. Akwai skills da mutane suke son su koya. Wani yana son ya koyi yadda ake abu kaza, wata tana son ta koyi yadda ake girki. In kin iya girki, kin san kina da dishes kamar guda 10 ko 20, sai ki haɗa course, sai ki uploading ɗin shi a wannan platform ɗin na Coursera, sai ki jawo mutanenki. In ma baki da mutane, za mu nuna miki yadda za ki jawo mutane su zo su ga wannan course ɗin naki su siye shi. Kafin ki ce me, a watan za ki iya haɗa 500,000, miliyan 1. Me kika manta? Ba abin da kika manta. Zaɓin ya rage ga naki ko kuma ga naka, kai mai kallo na. Saboda akwai wani bincike ya nuna da cewa idan mutum ya saki bidiyo a YouTube, ya samu mutum 1,000 suka kalli wannan bidiyon, in na amfani ne, bai fi mutum 10 ne za su yi amfani da wannan abun ba. Saboda mutane Allah ya yi su da ƙyashi da kawai su san information kuma ba za su yi amfani da shi ba. So shawarar da nake ba da wanda ke kallon videos dina shine ya dinka ƙoƙarin gwadawa. Wata ran zai dace, ba ma wata ran ba, kawai bi iznillahi zai dace. Sabida ko ba komai, ni shaida ne wa karan kaina. Abubuwan da nake koya muku, applying ɗinsu nake yi. Idan na ga sun min amfani, sai in zo in koya muku yadda ake yi da shaidar ni na yi, na samu kuɗi da shi. Kusan da videos ina babu video ɗin da na kawo muku wanda ni ban taɓa yin wannan abun ba. Dole sai na yi kan na kawo muku. So ya kamata ku nutsu da kyau. Yanzu abu na farko kafin kai course creation, ya kamata ka san niche ɗinka. Akwai abin da ake cewa niche. Niche yana nufin area ɗin da kake son ka koyarwa da mutane. Dole sai ka iya wani abu kafin ka koyarwa da wani wani abu. Idan kuma baka da kowane ilimi, let's assume baka san komai ba mana abin da kake son ka koyarwa da wani, kai baka da ilimin komai, kar ka damu. Wannan Coursera ɗin dai da nake maka magana a kanta, za ka shiga ka yi rajista da su. Akwai course, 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 free courses. Ba ƙundalarka da za ka saka, ko sisi ba za ka saka ba. Za ka je ka dinka dubawa har ka ga wani free course. In ka ga free course, za ka shiga kawai, sai dai ka kalla. Fi sabilillahi aka yi maka course ɗin nan. So kaga in ka koyi wannan abun for free, baka sa ko sisin ka ba, ka koyi kuma wani ilimi mai zaman kansa kamar video editing ko kuma haɗa logo da sauransu. Kai ma sai ka zo ka yi bidiyon kanka, ka gama haɗa bidiyon kanka, sai ka zo ka yi uploading ɗin shi a Coursera. Kai sai ka saka kuɗi, sai ka ce ko 5,000 biyar ko 10,000 goma, ya danganta. Daga nan sai ka fara running ɗin advert, ko a Instagram ko a Facebook, ko kuma ka ba wani ɗan TikTok kuɗi ko wata 'yar Instagram kuɗi su maka talla, su jawo maka jama'a wannan page ɗinka na Coursera ɗin, a samu a siyi course ɗinka. As easy as that. Shikenan fa abin, shikenan. Idan kuma ka ce kai ba za ka yi rajista da Coursera ba, ka je ka ga free courses, akwai YouTube, sai ka shiga kai searching. Akwai free abubuwa kamar yadda kake kallon nan, abubuwan da nake faɗa free ne. So menene Coursera? Shi dai Coursera wannan wata manhaja ce da take ba wa mutane dama su zo su shiga cikinta su koyi abubuwa. Za su siyi courses, su kalla, su ilmantu. Sannan tana ba wa mutum dama mutum ya zo shi ma ya ɗora course ɗinsa ya siyarwa da mutane. Sannan abu na uku da Coursera take yi shine za ta baka dama kai a matsayinka na affiliate marketer ka zo ka ɗauko course na mutane ka tallata musu kyauta, ba sai ka biya kuɗi ba. Kusan su DigiSTEM da sauran irin wayannan platforms ɗin da sai ka biya 20,000 ko 50 kafin su baka ka shigo ka dinga ɗaukan affiliate programs kana tallatawa, sai ka biya kuɗi. So wannan ba haka ba ne. Ko baka da ko sisi za ka yi rajista da su, ko baka biya ko sisi ba za ka yi rajista da su. Za a baka access to courses ɗin jama'a, ka ɗauki link ɗin ka je ka tallata su, ka samu kuɗinka.
Wayanda ba su san menene affiliate marketing ba, video ɗina na ƙarshe daga shi sai wannan, na yi magana dogo akan affiliate marketing. Na ware awa ɗaya cir na yi bayani gaba ɗaya menene affiliate marketing. So idan kana son ka san menene affiliate marketing, ka je ka kalli wannan bidiyon. Idan ka gama kalla, daga nan sai ka dawo wannan bidiyon, sai ka kalli yadda ake buɗe account a Coursera na affiliates. Tunda ka koyi affiliate marketing, na koya maka a previous video ɗina. In kuma baka ga previous video ɗina ba, ka danna link, akwai link a ƙasan bidiyon nan, zan ajiye shi. Za ka ga na saka affiliate marketing course free. Ko ka danna shi, zai kaka a bidiyon, ka je ka kalla. So kaga idan ka koyi skill ɗin affiliate marketing through my video, sai ka je Coursera ɗin, ka je ka buɗe profile. Zan koya maka a wannan bidiyon kan ya zo ƙarshe. Daga nan sai ka fara ɗauko products ɗin mutane kana tallata shi, kana samun tsabban kuɗi, kana samun kuɗaɗe masu kyau. Sabida affiliate marketing ba wai ƙaramin hanya ce ta yadda ake samun kuɗi ba. Ba na son na ja bidiyon nan da yawa ne, da na shigar da ku na nuna muku wasu 'yan kuɗaɗe da nake ɗan samu kusan duk sati sakamakon kawai ina yin affiliate marketing, ina sayar da digital products. So kana ƙara ɓata muku lokaci, yanzu zan koma kwamfuta ta gadan-gadan nuna muku yadda ake buɗe profile ɗin mutum idan affiliate marketing zai yi a wannan Coursera ɗin. Idan mutum course zai siyar a wannan Coursera ɗin, zan nuna muku yadda ake haɗa account, ake saka course, ake uploading komai da komai. Sannan abu na uku, idan kuma kai customer ne, kana son ka shiga ka je ka koyi wasu abubuwa, zan nuna maka yadda za ka shiga ka je ka koyi wasu abubuwa. Har free courses za ka iya samu a cikin Coursera ɗin nan. Za ku ga ƙasan bidiyon nan inda na saka Coursera, sai ku danna link ɗin, ko kuma kawai ku zo Google ku rubuta a Coursera, kawai ku yi typing ɗin Coursera. Coursera, gani? Kuna danna, abu na farko da ya kawo ka kawai nan za ku danna. Gani aka sa Coursera nan gurin. Kuna ji? To kun ga kamar yadda na gaya muku, abubuwa guda uku ne dama a Coursera ɗin nan. Akwai za ka iya register as a student ka siyi course, ko kuma ka je ka duba course free, akwai courses kyauta a ciki. Sannan kuma akwai instructor. Instructor ma'ana kenan wanda yake haɗa course ya saka a siyi course ɗin. Yadda na ce zan nuna muku yadda ake haɗa course. Sannan kuma akwai affiliate. Affiliate su ne 'yan talla wanda suke zuwa su ɗauki course ɗin mutum su tallata wa jama'a. In mutum ya siya daga wajen su, su samu wani kamasho. Na yi bidiyo mai zurfi akan wannan affiliate ɗin, affiliate marketing ɗin. Ku duba channel ɗina, ko kuma zan saka link ɗin bidiyon shi ma a ƙasa. Za ku ga free affiliate marketing course. Ku je ku kalla, awa ɗaya ne. Duk wanda ya kalli wannan bidiyon, na tabbata zai iya yin affiliate marketing, kuma ana samun miliyoyin kuɗi da wannan. Sabida kusan koyaushe idan na duba dashboard ɗina na courses ɗin da nake siyarwa a wasu guraren, na tabbata zan ga affiliates ɗina sun siyar da course kusan kullum. Bara nuna muku a wannan wani waje ne wanda na saka course ɗina. Zan nuna muku, na tabbata yau wasu sun siyar da course ɗina a affiliates ɗina, na tabbata da wannan. Bara mu gani kuma. Kullum ne sai an siyar da course ɗina. Kun gani abin da nake gaya muku? Kun ga yau yaushe? 4th March 4th, sorry. Kun ga na gaya muku dama an siyar da abubuwa na. Kun gani yau wannan duk kuɗin da zan cire yau ne. Kun ga course ina 10,000 10,000 ne, so affiliates ina duk wanda ya siyar da guda ɗaya ina ba shi 5,000. To har da charges 4,000 dai da 700. To kun ga yau, iya yau affiliate ina wani ya siyar da ɗaya, biyu, uku. Kun ga nan an haɗa 15,000. Wannan ni na siyar. To kun ga wannan 20,000 kenan, 25,000. So kun ga iya safiyar yau ba abin da na yi, amma an riga an siyan mun da courses ɗina. Affiliates ɗina sun je sun siyar da courses, sun samu kuɗin su, na samu kuɗi na. Ta yiwu mutum ɗaya ne ma ya siyar da wa'annan abubuwan, kuma student ina ne, saboda duk wanda ya register course ina na affiliate na Hausa e-commerce, wannan wanda ake siyarwa, ba zan ce mai komai ba, da kanshi ya san yadda zai samu kuɗi. So if you are interested in learning this Hausa e-commerce, shi ma da link ɗin shi a ƙasan video, za ku iya danna ku je ku yi maza ku yi enrolling. So ba wannan ne kawo ba, so nake koyi dama nuna muku a affiliate marketing ɗin ana samun kuɗi da shi. So yanzu abin da za mu yi next shine Mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. Kun ga nan wajen, bara mu faɗ wani a cikin abubuwa uku nan, student, instructor ko affiliate marketing, wanne za mu fara, wani account za mu fara buɗewa? Ina tunanin bara mu buɗe kawai na instructor. Instructor ma'ana malami kenan wanda yake da course wanda zai saka. So as an instructor yanzu misali, in ka danna nan, in kana son ka buɗe account da su, za ka je sai ka danna "Get started as an instructor". So kun gani nan wajen za ka rubuta sunanka da first name ɗinka da last name ɗinka, sai ka saka email address ɗinka, sai nan gurin kuɗin da za ka saka. So ɗaya ake biya. Meanwhile wasu platforms ɗin kullum za ka dinka biyan kuɗi kawai don ka ɗora course ɗinka. Shi wannan so ɗaya ne kawai, in ka ɗora shi kenan, ba za su ƙara tambayar ka wani kuɗi ba. Kuma kuɗin ma ni gani nake yayi kaɗan, amma dai wallahi yayi kaɗan sosai, saboda abubuwan da ake a cikin wannan platform ɗin yayi yawa. Kuma idan kai affiliate marketer ne, ba za ka biya ko sisi ba. Haka zalika idan kai student ne, kawai register za ka yi. Nan gurin ne kawai kan ka fara komai sai ka biya 10K. So yanzu idan ka zo nan wajen ka saka 10,000 ɗin nan, sai ka kawai ka danna "Get started". Kana danna "Get started", zai ɗan yi loading kaɗan haka, sai ka maka inda za ka yi transfer, sai ka danna bank transfer. Transfer za ka danna. Kana danna transfer, za su baka account number. Kuma account number ɗin nan sai ka kwafe ta, sai ka yi transfer 10,000. Kana gama transfer 10,000, sai ka zo nan gurin ka saka "I have sent my money". Kana danna "I have sent my money", shikenan, ka riga ka yi register. Za su buɗe maka wani page wanda za ka je ka yi register, ka saka sunanka, me kake, hotonka, course ɗinka, ka zuzzuba su, shikenan ka yi running. Da kansu fa za su dinka tura maka videos ɗinka da courses ɗinka fa, mutane kwastomomi suna siya. Kai ba sai ka zo kana ta advert ba. Ka gane lissafin? So if I were you, abin da zan yi kenan. So kana danna nan gurin, abin da kawai za su kawo ka nan gurin kenan. In kai gama making payment ɗinka, za su kawo ka nan gurin. So kun ga zai kawo ka nan gurin. Yana kawo ka nan gurin, kun ga in as in ka riga kai making payment ɗinka kan, kun ga nan yana riga na saka suna na Marketing Guru. Kun gani, na saka profile picture ɗina ga na nan gurin, ga dashboard ɗina nan. Idan za ka seta dashboard ɗinka, kawai za ka zo nan dashboard ne. Kun gani, za ka ga nan gurin "Set your profile picture". Kun gani, na riga na sa profile picture ɗina, ga bio ɗina nan gurin na riga na saka. In kuka danna ku za ku ga zai kawo muku space, guri wanda za ka rubuta wane ne kai, shekarun ka na inda kake. Kun gani nan gurin, kun ga me na saka ni. Kun ga Marketing Guru, kun ga bio ɗina a nan gurin, kun ga me na saka: "My name is Abu Bashir, a 25-year-old young man with a vast experience on how to sell any product online, be it digital product or physical product. I am also a teacher with over 4,000 students, leading them on how to make fortune using internet also. Also, I'm a freelancer" da sauransu dai. Abubuwan wannan bayananka ne wanda duk wani kwastoma in ya zo zai gani ya san ba wai normal mutum ne zai koyar da shi ba, mutum ne mai ilimi. So za ka sa number ka, za ka yi komai. Idan ka gama komai ɗin nan, ka gama komai, za ka iya zuwa nan gurin kawai ka danna "Create a course". Kun gani? Kun gani? Ko za ka iya zuwa kawai ka danna "Create a course". Ka gani? To zai kawo maka nan gurin, za ka danna "What is the course", course title, sunan course ɗin. So ni wannan course ɗin da zan yi uploading yanzu, course ne na dropshipping. Ina koyar da mutane yadda ake dropshipping. Zaka siyi kaya, zaka nemo kaya ka saka shi a internet, duk wanda ya siya kana da kamasho babba a ciki. Kuma kai ba ruwanka da aka maka kayan, kai kawai ka haɗa kwastoma ne da mai kaya. Ana samun manya-manyan kuɗi da wannan dropshipping ɗin. Wayanda suka san dropshipping sun san me nake faɗa. So I think zan kawai saka shi ana sai da na riga na yi compiling ɗin dropshipping course ɗin gaba ɗaya. Zan buɗe sabon course, zan haɗa shi, zan saka shi, zan yi running ɗin shi a nan gurin. Kuma ba zan saka kuɗi sosai ba, zan saka shi ne kawai for 5000 naira yanzu, kafin nan gaban ƙara mai kuɗi. So course ɗina sunan shi Hausa Dropshipping kawai, Hausa Drop Shipping sunan shi kawai, abinda na sa mai kenan tunda da Hausa na yi shi. So sai slogan ɗin course ɗinka, irin in short sunan course ɗinka, irin a gajerance, gani? So kamar yadda muka faɗa, nan wajen course slogan za mu gajerantar da sunan dropshipping ɗin.
Kun ga Hausa dropshipping course, kawai zan saka HDC, zan sa shi da capital letter kawai. Yauwa. So nan gurin kuma za ka saka about course, ma'ana abinda course ɗin ya ƙunsa. Nan kawai na saka "This course will teach you how to earn, how to learn to dropship any product within Nigeria. If you are interested, you can enroll." Bari an saka within Nigeria. If any problem, contact this number. So iya abin da zan saka kenan. Maybe idan na gama course ɗin nan, na gama bidiyon nan, sorry, zan gyara wannan rubutun bio ɗin. Kawai zan yi shi ne yanzu sharp sharp sabida ku maza mu gama bidiyon nan, ba na son na ɓata muku lokaci. Nan wajen zaka rubuta adadin students ɗin da kake son in sun kai course ɗin ya cika. Ina sa 500. Gashi nan dai zaka yi setting up, zaka saka for free kake son sa course ɗin, fi sabilillahi ka fito, ko kuma kuɗi ka fito nema. Ni ma kamar ni, so ni 5000 na fito zan saka kuɗin course ɗin. Kuɗin ba wani yawa saboda jama'a ta su iya. Na sa shi 5000, kowa zai iya biya. So bidiyon nan ma da kuke kalla kamata ya ce kun biya, so amma ba ku biya ba. Wannan na YouTube ɗina shine fi sabilillahi, na Coursera kuma shine na samu kushi, ba kushi ban samu kuɗi. So na wajen inda zaka saka course thumbnail, thumbnail ma'ana hoton course ɗin. So za ka yi designing ɗin hoton course ɗin da kake so. Ni kuma na riga na yi saving ɗin wani, ina da shi a nan wajen. Bari zo pictures, akwai wani dropshipping, yana ina ne hoton? Ok, gashi nan, gashi nan. So shi za mu saka. Zai ɗan yi loading. Kar ku damu fa, ko a waya fa za ku iya yin abubuwan nan, ba wai fa sai kuna da kwamfuta ba. Kawai ina yi na kwamfuta don ya fi min sauƙi ni gaskiya. So sai course introduction. A nan wajen zaka danna nan gurin. Yanda to abun nan yake a nan, mutane suna ɗan rikicewa yanda za ka kai adding ɗin course ɗinka. Nan wajen za ka zo YouTube, za ka buɗe YouTube page ɗinka. Idan ka buɗe YouTube, sai ka je kai uploading ɗin duk videos ɗin nan da kake son ka saka a Coursera. To amma sai ka saka shi a unlisted, ba wanda zai gani link ɗin, kawai kai kaɗai kawai za ka ga bidiyon. Ana yin haka. Bara nuna muku. Kamar yanzu nan ba YouTube channel ita ba ce, nan YouTube channel ita ce. Ai kun gani, Guru, ina da 6000 subscribers a nan channel ɗin kuke. So akwai videos da na yi da na zuzzuba, amma wanda ni kaɗai nake iya gani ko kuma wanda yake da link ɗin. Kun gane? Komai straight forward ne wallahi. Zaka danna sai kai adding ɗin lessons ɗinka, lessons ɗin da zaka yi koyarwa da ɗaliban. So ni YouTube, so ni ka danna nan wajen, na riga na yi importing ɗin wani video guda ɗaya, introduction, kun gan shi a nan wajen. Sai ka zo add another video, add another topic. Kin ka gane? Lesson, ran saka lesson 2 kawai, sai in danna add topic kawai. Idan a gallery ka ne kake da hoto, video, sai ka je ka ɗauko shi, bidiyon course. Idan kuma URL za ka yi inserting, kun gani, za ka danna insert URL. Kun ga kamar ni ina da YouTube videos ne, su nake son mai da a course ɗina. To kuma akwai yanda ake a posting ɗin video wanda kai kaɗai za ka gani ko kuma wanda yake da link ɗin, unlisted kenan. Su ne irin su wayannan, kun gane? Irin su wayannan su ne duk gasa a nan gurin. Za ku ga an rubuta unlisted a nan gurin, unlisted, unlisted, unlisted. Kun gane? To sai in zo in copy link ɗin, sai in koma nan, sai in pasting. Kun gane?
Ga na yi pasting, sai in saka insert to post. Kuma kun san daɗin wannan abun, za ka iya saka musu quiz ɗalibanka, za ka iya faɗa musu, za kuma ka iya saka musu assignment. Kuma za ka iya mutum dole sai ya kama kallon bidiyo ɗaya kafin ya shiga next video, yanda za ka tabbatar da sun iya abin da suka koya. Ka gane? So haka haka komai, in ka gama compiling komai, shikenan za ka saka submit. Gani, "Course has been submitted for review." Bayan mintuna kaɗan za ka ga sun maka message, course ɗinka an yarje maka shi. Shikenan, kawai sai ka fara, sai kawai ka nannaɗa hannu, sai ka jira Coursera za su dinga siyar maka da course ɗin da kansu. Kai ma in kana da social media aka kaɗan aka iya ɗan ba da advert, kai promoting ɗin course ɗinka, ka ga mutane da yawa sun zo sun sassiyi course ɗinka. Wannan shine account ɗin malami kenan, shine account ɗin mai course. Kun ga na ga sun ma yi min email a wayata yanzu na course ɗina, ya riga sun karɓi course ɗina. Kun gane? So wannan kenan. So yanzu idan za mu creating ɗin student profile, nan kawai za mu zo kawai nan zan zo da na student, sai rubuta first name ɗina, ya fi komai sauƙi. First name ɗina, last name ɗina Bashir, username ɗina kawai zan rubuta Abubakar, Abubakari kawai zan saka. Email zan saka kowane email ma zan saka wannan, sai in saka password. Shikenan, in ƙara rubuta password ɗin. Shikenan, za ka danna register. Kana gani? Kun gani? Kun ga courses ɗin jama'a. A ga wannan sunan course ɗin 2 in 1 waye waye, gashi nan, ga na Mubaraki Affiliate Marketing Hausa. Kun ga yana da ɗalibai 14 har sun siya, kuma 15,000 ya siya. So yanzu kuka lissafa ma, Mubaraki daga posting wannan abun nan nashi, awa 1 da posta wannan course ɗin nashi, amma kun ga mutane wajen 14 sun riga sun siya. Wannan mutum 21 sun siya a 7,500. Wannan sabon wuri ne wanda bai cika da jama'a ba. So ni ne ku, zan maza maza in shiga in saka course ina, ko kuma in shiga in affiliate marketing a ciki, ko in zama student, saboda akwai courses free. Kun gane? Wannan 20,000. Haka akwai courses. Kun ga wannan nawa ne, affiliate free na video editing ne ma, kyauta na ajiye shi a wajen. Haka dai za ku ta ganin courses ɗin jama'a, 15,000, dubu Hausa dropshipping. Kun ga wannan nawa ne wanda muka saka yanzu yanzu nan. Kun gani, har ya fito. Kun ga sun yarje mun kenan wanda muka yi da kuɗi yanzu, wanda muka ciki. Kun ga hoton da na saka ɗazu, kun gan shi, 5,000 na saka, Hausa dropshipping. Kun gani? Kun gani yanzu a gaban ku na su sai tashi. Kun ga wannan abokina ne, Dim Creatives, shi ma ga video editing ɗin shi, course ɗin shi, shi ma kun gani ya riga ya posting. Kun ga wannan 10,000. So courses ɗin jama'a akwai, in kuka nutsu akwai courses for free da za ku shiga ku je ku duba ku kalla kyauta. Akwai kuma na kuɗi wanda ba zai taka da karya ba, ka ilmantu, kai ma ka iya, sai ka zo ka koyar da abin, kai course creation, kai ma ka saka shi, shikenan. So kai ma a matsayinka na affiliate marketer, za ka zo nan ka saka sunanka, nan ka saka last name ɗinka, ka saka email ɗinka, ya fi komai sauƙi. Kana saka email ɗinka, za ka danna register. Saka register, za a baka dama ka rinka shiga kana ɗaɗɗauko kayan jama'a. Kuma a cikin kayan jama'a akwai materials ɗin promoting ɗin course wanda zai yi maka sauƙi da sauransu, abubuwa dai gwanin sha'awa. To guys, ba mu da time, ba na son kuma na ja wannan bidiyon ya yi mugun tsayi ɗin nan, saboda komai abu in aka yi shi da yawa yana da problem. Kusan zan katse bidiyon nan. So idan kuna son ku zama part of my team, like kamar wani ɗan group haka da na ɗan ajiye, wanda inda na ɗan samu wani update wanda nake tunanin zai taimaki jama'a, kana son ka kasance kana cikin wannan group ɗin, zan ajiye link ɗin group ɗin a ƙasan bidiyon nan. Za ka ga na saka Marketing Guru group, za ka je ka joining. Sannan kuma idan kana buƙatar course ɗin da yanzu yanzu nan na nuna muku yadda na uploading ɗin shi na dropshipping, zai matuƙar amfanar da kai, tunda yanzu ga sallah ta gabato da sauran abubuwa, za ka samu alheri da shi. Za ka iya zuwa ka je ka yi registering ɗin course ɗin. Zan ajiye link ɗin course ɗin, za ka ga course registration na dropshipping. Idan kuma e-commerce course kake so, wannan zai koya maka yadda ake freelancing, Inda za ka yi business da Turawa, za su saka aiki in ka iya logo da sauransu. Dan ko last week, idan da kana bina a TikTok, za ku ga na yi posting ɗin wata student ina da ta samu miliyan 2 aikinta na farko, kuma logo design kawai ta iya ta samu wannan aikin. So idan kana son ka yi registering ɗin wannan course ɗin na e-commerce, za ku ga na saka Hausa e-commerce a ƙasa, shi za ku yi danna ku yi clicking. Haka zalika, idan kuna son one on one ni da ku, mu dinka koya muku abu ni da kai, misali video call da sauransu, ko kuma in kana Kano ka zo nan studio ina mu dinka yin abubuwa, akwai phone number za ka gana ajiye ta a ƙasa, za ka iya kira na sai in gaya maka yanda arrangement ɗin yake. Registration ɗin one on one mentorship 100,000 ne, kuma ba na ɗiban mutane da yawa. Maybe a wata bai fi ɗiban mutum uku ba, saboda grooming ɗin duk wanda na ɗauka nake sai na tabbatar ya samu abin da ya zo nema kafin na yaye shi. So haka zalika, kar ku manta, idan kuna son ku yi rajistar Coursera ɗin, ku danna link ɗin Coursera ɗin, ko kuma ku je Google ku yi searching ɗin Coursera, za ku ga website ɗin, sai ku shiga ku yi registering. Thank you so much, sai mun haɗu a video na gaba.